Gaskiyan magana, na amsa kiraye-kirayen al'umma ne. Na ga ayyukan da mahaifina ya fara tun sanda ya shiga soja, yana bauta wa ƙasa, kuma har Allah ya ɗauki ranshi ya koma ga Ubangiji. Na ga ya kamata na kyauta wa al'umma, ni ma na ba da gudunmawa na. So shine na ce bari na dawo gida.
Al'umma a wannan yanki na Daura Sandamu Mai'adua wanda za ka wakilta in Allah baka dama.
To ni dama na ga akwai matasa da yawa. In an kalla Turanci za a ce population pyramid, yadda
Yadda ake yawan jama'a kenan, al'umma.
Exactly, yawan jama'a a al'umma. Matasa ne suka fi yawa a ƙasa. So insha Allahu ina shigowa za mu samu yadda za a yi a samo wa matasa aikin yi. Nan shi ne matsalan da muke samu yanzu sosai.
Ya kake ganin muhimmancin shigan matasa harkokin siyasa a Najeriya?
Eh to, ana samun matasa gaskiya suna shiga yanzu, tunda mahaifina ya riga ya yi signing into law, a Turanci kenan. Daga shekara 30 sama, 25 sama, mutum zai iya shiga house kenan a Turanci.
Abubuwan da za ka taka rawar da za ka kai farin jinin mahaifinka?
Ai ba zan iya ba. Gaskiyan magana ne ba zan iya ba, amma zan yi iyaka ƙoƙari na insha Allahu.
Ka ansa kiran mutane za ka yi wannan takara kenan, Yusuf Buhari zai riƙa zama Daura kenan.
Dole, dole, tunda ni na nema kujeran, ai dole in dawo in dinga in shiga jama'a in ga ya ake ayyukan suke tafiya da nake, dan dole sai ka zo ƙasa ka duba ka ga yadda abubuwan da kake signing in ana yin su ko ba a yi. Dole sai ka sa ido don duk haƙƙin jama'a ke kaina. So dole sai na bi a hankali.
Sa'an za ka iske ɗaruruwan mutane za ka kai bayani. Ya hakan bai karya ma gwiwa ba, za ka da ƙwarin gwiwa haka?
Allah ɗaya ne. So kuma in dai Allah ya rubuta cewa hakan zai faru, to ba wanda ya isa ya hana. Ni kaina ina ganin tuntuni nake faɗa ba zan taɓa shigan siyasa ba, amma gashi yanzu Allah ya yi na shiga. Kuma na yi haɗarin mashin ɗin nan, an ɗauka zan, amma aza na rasu, amma Allah ya yi na dawo. So insha Allahu ba a banza ba ne.
Allah ya mai rasuwa, ya alaƙar ka da sauran abokai da sauransu, musamman taimakekeniya da iyali, ya abubuwa ke tafiya tun bayan nan?
Ano, alhamdulillah, don dama mu kan muna mu'amala da abokan arziki da kuma 'yan uwa. So mutanen waje surute-suruten nan dama baya damun mu, kunnuwan mu a toshe suke. Ba mu sauraron su.